Jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Da Na San Zan Ganki Da Ban Miki Ƙarya Ba, littafin Auwalu Zango, wanda ne Shuraihu Usman zan karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Bayan babana ya gane ni ne ɗansa Dauda, a kusa da shi na zauna, sai bi na yake da kallon mamakin yadda ya gani cikin tsafta ba kamar lokacin da ya san ni a gida ba. Bayan mun ƙare gaisa da baba, hannunsa na kama muka shiga cikin gidan, na kai shi cikin ɗakina na gadi kafin in fara yi wa baba tambayoyin lafiyar 'yan gidanmu da sauran 'yan ƙauyenmu. Sai na tashi na shiga cikin gidan su Ruki don in samo wa babana abin da zai karya, saboda ranar ban wayi gari da ko sisi ba. Ina shiga cikin falon bayan na kwaɗa sallama kamar baƙon makaho. Ruki ce ta amsa min sallama, sai ta ce, "Wane ne?" Na ce mata ni ne Dauda. "Ok, shigo man Dauda." Ina shiga cikin falon ido huɗu muka yi da Ruki tana zaune a kan kujera tana karanta wani littafin Hausa mai suna Na Ga Rayuwa. Tsugunnawa na yi har ƙasa na gaishe ta kafin ta amsa gaisuwar. Wani kallo ta bi ni da shi na mamaki, domin ko da ban san abin da ke ranta ba, to ba shakka na san kallon da Ruki take yi min bai wuce na gani da ta yi cikin na yi fes ba. Na yi kwalliya da kayan da ta sayo min su jiya. Ta yi mamakin yadda ta ganni kamar ba ni ba. Zuwa can bayan ta amsa gaisuwar da na yi mata sai ta ce, "Lallai Dauda ka ƙaƙauta ka je alma wannan, gashi har ka riga ni shiryawa. Ka gaji da jira na ko?" Ta tambaye ni, na ce mata eh ranki daɗe, duk da yake yanzu ba ma wannan ba ne ya kawo ni cikin gidan nan. Dama don in sanar da ke babana ne ya zo. Ya ga tun da na zo Kaduna ban koma gida ba, shi ne ya biyo ni. Allah sarki, Ruki ta ce, yanzu yana waje? Na ce eh, yana ɗakina. Sai gaskiya Dauda baka kyauta ba, a ce tun da ka zo garin nan baka taɓa zuwa ganin iyayenka ba. Bayan ta ƙare min 'yan nasihar, kasa tambayar ta na abin da ya kawo ni, saboda tun da nake da Ruki ban taɓa roƙonta komai ba. Duk abin da Ruki ta yi min, ta yi min ne don kanta. Ruki kamar ta san abin da ya kawo ni wajen ta, kawai sai na ji Ruki ta kwaɗa wa Saddiƙa kira, tana zuwa sai ta ce, "Je ki kawo ma baƙon Dauda abinci." Ba tare da ɓata lokaci ba Saddiƙa mai aikin gidan su Ruki ta shiga kicin ta haɗo kayan kari iri-iri, shayi ne, ti da ƙwai da doya da biredi da dai sauran kayan haɗi irin su Nescafe da Lipton. Ruki ta ce min, "Dauda, anshi wannan ka kai wa babanka ya karya." Godiya na yi wa Ruki, na ce Allah ya saka da alheri. Ta ce, "Dauda, ai duk abin da na yi wa babanka ba sai ka gode min ba, saboda babanka tamkar babana yake a wajena. Ka je idan ya ƙare cin abincin ka ce masa gani nan zan zo mu gaisa in taɓa ganin baban naka." To ranki daɗe, insha Allah. Haka na kwashi kayan abincin na nufo da su wajen, ban zame ko ina ba sai wajen babana yana ɗakina na kai masa. "Baba, ga abin kari na kawo ma, ka karya da sauri." Baba ya tashi, na haɗa masa shayi namun kauri, zuba masa wainar ƙwai a filas ya fara ci. Da na ga baba ya soma nutsuwa sai na fara tambayarsa lafiyar 'yan gidanmu da sauran 'yan ƙauyenmu. Ya su Rabe Gilu, su Baba Rakiya, su Umar ɗan Zagare? Baba ya ce duk lafiyarsu lau, sai Hajiya Mairo tuwo maƙociyarmu Allah ya mata rasuwa. Sai na ce Allah sarki, Allah ya gafarta mata. Na ƙara tambayar baba ya aka yi ka san ina nan kuma wa ya rako shi wajena? Kafin baba ya fara amsa min tambayoyin da na yi masa sai na ji ƙarar hon ɗin mota. Da gudu na yi sauri don in buɗe gate. Ina zuwa Sunusi direba ne ya dawo daga ɗauko Alhaji Isa baban Ruki daga airport. Da sauri na buɗe gate ɗin. Bayan Sunusi direba ya fakin, na je na yi wa Alhaji sannu da zuwa, ya amsa ba yabo ba fallasa. Dama shi Sunusi direba ko sannu ba na yi masa tun da yake ba ma jituwa tsakaninmu da shi. Kawai daga baya na yanke shawarar ko daga birnin sun ya dawo ni dai ba na yi masa sannu tunda shi ba tsohona ba ne ba. Da gudu Ruki ta fito ta tarar da dad ɗinta, da ta ji ƙarar hon ɗinsa tana fitowa tsalle ta yi ta haye kafaɗarsa, wanda in ban da Allah ya sa Alhaji lafiyayyen mutum ne da sai ta kada shi ƙasa warwas. Sunusi direba wani irin fushi ya yi wanda ban taɓa ganin ya yi irinsa ba tun da ya gani na yi fes da sabbin kaya. Wanda ba shakka jikinsa ya ba shi cewa lallai Ruki ce ta saya min su, ni kuwa a lokacin ko kallo bai ishe ni ba. Tun lokacin ma gaba ɗaya hankalina yana kan Ruki da babanta. Ina kallon Ruki ta karɓi wayar wata 'yar ƙaramar jaka a hannun babanta, wanda ko shakka babu na san kuɗi ne a cikin jakar. Suka nufi cikin gida. Bayan Sunusi direba ya zo kusa da ni, babu shakka na san so yake tambaye ni wa ya ɗinka min waɗannan kayan na jikina, amma sai ya kasa tambaya ta saboda ya san ko ya tambaye ni ma ba zan faɗa masa ba.
Sunusi direba yana tsaye a jikin katanga yana hararata, yana ta yin muzurai, sai hura hanci yake kamar murfin buta. Muna ta kallon kallo ni da shi. Sai ga babana ya fito daga ɗaki dai alwala, wani banzan kallo Sunusi ya bi shi da shi cikin haɗin fuska ya ce masa, "Malam, kai kuma wane ne kai, daga ina?" Kafin babana ya bashi ansa, tuni Sunusi direba ya sake daka matsawa, "Kai malam tsoho, ana yi ma magana ka yi shiru." Ni kuwa da sauri na ci na cewa Sunusi direba, "Wannan fa babana ne." A tunanina Sunusi idan ya ji na ce masa babana ne, na yi zaton ko zai saurara masa, amma ya ci ƙarshen mara mutunci ne sai ya ce bai ga ƙarshen mara mutunci ne Sunusi direba bai ga darajar babana ba, ya cire da yi mana gori cewa yake wai abin har ya kai ga na fara tarkato danginmu muna kawo su gidan mutane, nan gaba ma 'yan ƙauyenmu duka zan kawo. Jin wannan maganganun da na ji Sunusi direba ya rufe ido yana gaggaya mana su ni da tsohona, ya sa cikin tsawa ce masa, "Kai malam, ya isa haka, kuma abin naka ya wuce kaina, yau har ya kai kan babana da dangina. Tunda ba gidanka ba ne baka isa ba ka hana ni in kawo baƙina cikin gidan nan, sai dai idan masu gidan suka hana ni." A nan dai ni ma da yake yanzu na dai a nan dai da yake ni ma yanzu na daina jin tsoronsa ne ta zazzaga masa faɗa, saboda tsabar ƙulewa da jin haushi na ya sa Sunusi direba ya banza da ni. Na ci gaba da ce masa, "Wallahi duk wanda ya taɓa min iyaye ba zan ƙyale sa ba, ko wane ne shi." Sai da babana ya ce in yi shiru in ƙyale kada in sake yin magana, sannan na saurara. Na je kenan zan shige ɗaki na, ƙarar sautin muryar na ji ana kira na, "Dauda, Dauda." Ina waigawa baya na sai na ga Saddiƙa ce a tsaye take ƙwala min kira, "Ka zo," in ji Ruki. Na ansa da to. Dai mamaki yau yanda Ruki ta kira ni cikin gidansu, kasancewa tun da nake ba taɓa kira na ba cikin falonsu in dai babanta kuma mata suna gida. Wannan ne yasa na ce wa Saddiƙa, "Tana ina Ruki, a cikin gida take ko a waje?" Sai ta ce min tana cikin gida. Sunu sunu tashi na ja tafkekiyar riga ta mai kama da sitara na shige cikin gidan su Ruki. Ina shiga cikin falon baban Ruki na iske akan babbar kujera, ita ma Ruki tana kan ɗaya kujerar mai one seater. Bayan na yi sallama mun gaisa, na je kusa da Ruki na ce mata, "Ranki daɗe, gani." Sai ta ce min dama na yi babana bayanin tafiyar mu Adamawa yau, amma ya ce yanzu mu bari guri ya mu bari. Dama na yi babana maganar tafiyar mu Adamawa yau, amma ya ce yanzu mun bari gu ya ƙure, amma mu bari sai Allah ya kai mu gobe lafiya sai mu yi sammako mu tafi. Ta ci gaba da cewa, "Again kuma na yi baba maganar tsohonka, shine ya ce a kira ka je ka zo da shi su gaisa." Bayan ta gama yi min bayani, shi ma baban Ruki Alhaji ya ce min, "Dauda ko?" Na ce masa, "Eh, ranka ya daɗe, ni ne." Sai ya ce, "Rayyana ta bani labarin yadda kake kula da aikinka da kuma yadda jinin ku ya haɗu da ita. Gashi har ma ta nemi alfarmar a cire ka daga aikin gadi a canja ma aiki. Saboda ƙarancin shekarunka bai dace a ce kana yin aikin gadi ba, don kada a yi saurin kashe ma zuciya. Kuma gashi yau ta ce min wai za ka raka ta Adamawa ta je wajen ƙawayenta." Alhaji ya fara yi min nasiha ya ce, "Yaro, ka gode wa Allah, saboda ban taɓa ganin wanda Ruki take ƙauna ba idan ka cire mu iyayenta kamar ka, kuma kai ba ɗan uwanta ba, ba saurayinta ba, ba classmate ɗinta ba, ba kowanta ba. Kawai dai ta ce ka tsara gaskiyar aikinka, kuma ni babu abin da Ruki za ta nema mu kasa yi mata shi in dai mai yiwuwa ne. Amma ina son in ce maka ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, kada ka ci amanar 'yarmu. Abin da yasa nake jinjina ma tsoron mutumin yanzu nake yi, sai kai masa rana shi kuma ya yi ma dare." Haka Alhaji ya yi ta yi min kashedi a kan 'yarsa Ruki kafin in baro falon. Sai ga jikina ya sanyi gaba ɗaya jin yadda Alhaji ya yi min jawabi, ya sa na yanke shawarar gobe da safe zan faɗa wa Ruki gaskiyar komai, saboda nasihar da Alhaji ya yi min ta soke ni sosai. Bayan Alhaji ya sallame ni sai ya ce in kira babana su gaisa da shi. Bayan baban Ruki ya ƙare min 'yan nasihohi da kashedi akan in ji tsoron Allah akan 'yarsa, sai ya ce min idan ka fita sai ku zo da baban naka mu gaisa da shi. Bayan na fito daga cikin gidan ban zame ko ina ba sai cikin ɗan ƙurƙuƙin ɗaki na. Ina zuwa na iske babana a cikin ɗakin yana sallar nafila. Da yake shi dama ma'abocin sallolin nafila ne, tun da ya haife ni ban taɓa ganin mutum da ya riƙe sallar nafila ba kamar sa, da kuma yawan karatun Alƙur'ani mai girma. Da yake dama Bahaushe ya ce ɗan yanzu ka haife shi baka haifi halinsa ba. Kullum babana yana yi min kashedi akan Islamiyya, amma da yake ina tare da abokai irin su Oluluwa da Umar Ya'u ba na iya zuwa makaranta. Ita ma bokon da ƙyar na samu na shiriri ta na idda, da ƙyar babana ya samu ya tsare ni ya koya min na sallah. Bayan na zauna babana ya ƙara sallolinsa da nafila, sai na sanar da shi cewa Alhaji yana son ganin ka a cikin gida.
Za ku gaisa. Babana cikin mamaki sai ya ce, cikin gida fa? Na ce masa eh, yana so ne ya ganka, da yake mu a ƙauyenmu idan mutum babba ne baya shiga cikin gidan mutane, shi yasa babana ya mamakin yadda ya ji na ce masa Alhaji na neman sa cikin gidan. Da farko sai da ya kamar ba zai je ba saboda baya son shigan masa gida, amma daga baya ya yi shawara da zuciyarsa ya miƙe tsaye. Ni ma miƙewa na yi tsaye na kama hannun baba muka fito kai tsaye, ba mu zame ko'ina ba sai cikin gidan su Ruki. Muna gab da shiga cikin falon gidan sai baba ya toge a baya ce mai in fara shiga in sallama. Ina ƙarasawa gab da ƙofar falon na tsaya na kwaɗa sallama irin ta addinin Musulunci. Kafin a ansa na ƙara kwaɗa sallamar, sai can na ji Alhaji da kansa ya ansa sallama ta ya ce wane ne? Na ce ni ne Dauda. Alhaji ya ce Dauda shigo mana. Ina shiga sai ya ce min ina baban naka? Na ce masa gashi nan muna tare da shi. To ka ce masa ya shigo mana. Na koma na kamo hannun babana na shigo da shi cikin falon. Na zaunar da shi a ƙasa, ni ma na zauna a ƙasar kafet ɗin falon. Alhaji ne ya ce min yaya za a yi ka zaunar da shi a ƙasa? Ɗora shi kan kujera mana. Da sauri na tashi na kama hannun babana na zaunar da shi a kan ɗirkekiyar kujera mai laushi. Allah sarki, lokacin ne na ga baba ya ajiyar zuciya, ba shakka na san jin daɗin lallausar kujerar ne ya sa baba lumshe idonsa. Saboda na san tun da baba yake bai taɓa hawa kujera mai laushin wannan ba. Ni ma na zauna kusa da shi. Babana da Alhaji suka gaisa. Bayan sun gaisa sai na fara gabatar da babana a wajen Alhaji. Na cewa Alhaji wannan shine mahaifina, sunansa Alhaji Zubairu ɗan Ƙarami, amma a ƙauyenmu ana kiransa da Malam ɗan Ƙarami. Da yake gadon babana na yi wajen surutu, shi ma akwai shi da zance, sai dai yanzu tsufa ya masa cikas. Amma duk da haka baba ya fara yi wa Alhaji bayani akan cewa ya Alhaji na ji daɗi yadda na zo na iske ɗana kun ɗauke shi hannu biyu. Gaskiya babu abin da zan ce maku sai dai in ce Allah Ubangiji ya saka muku da Aljannatul Firdausi. Saboda aniyar da na zo gidan nan ba ni da niyyar barin wannan yaron Dauda, saboda bana da wani gata a duniya. ‘Ya'yana biyu kacal, daga shi Dauda sai wata yayarsa, ita ma ba ta garin nan, a wani ƙauye take aure. Amma yadda na zo na iske kun karɓi Dauda hannu biyu, ba zan iya raba ku da shi ba. Gaskiya abin ya bani sha'awa sosai, duk da yake bani da wani gata wanda ke kula da ni a ƙauyenmu, amma ba zan iya raba ku da shi ba gaba ɗaya. Dauda ya sanar da ni irin alkhairan da kuke yi masa. Jin bayanin da Alhaji ya ji babana ya yi hakan ya sa Alhaji ya ce wa babana, Malam Zubairu, dama ina son jin labarin ɗanka Dauda tun da Allah ya kawo shi gidan nan ban san labarinsa ba. Da yake ni bana yawan zaman gida, lokacin ma da ya fara aikin gadi a gidan nan bana ƙasar, shi ya sa ban samu lokacin zama da shi ba, sai yanzu da Rayyana take sanar da ni cewa mahaifin Dauda ya zo. Shi ne na ce wa Daudan ya je ya kira ka, ka zo ka bani labarin gaskiyar abin da ke faruwa a kan lamarin ɗanka Dauda. Dama ina son jin gaskiyar labarin dalilin da ya sa ya baro ƙauyensu ya zo nan. Saboda kullum ina mamakin a ce yaro kamar wannan mai jini a jika wanda shekarunsa ba su wuce 28 ba a ce ya zo yana aikin gadi. Yaron da idan son samu ne a ce yana can yana karatu, amma a ce ya zo ya kashe kansa akan gadi. Kuma abu na biyu da yake bani mamaki akan wannan yaron Dauda shine yadda lokaci ɗaya saurin sabo da 'yan gidan nan, Hajiya da Ruki, more especially ma Ruki. Ta shaƙo ɗanka sosai. Bayan Alhaji ya ƙare duk bayanansa, babana yana sauraron sa, yana jin sa'in da yana jira sai ya ƙare tas. Sai babana ya fara baiwa Alhaji tarihinsa kamar haka, ya ce masa kamar dai yadda Dauda ya faɗa maka tun farko, ni ne mahaifinsa, sunana Alhaji Zubairu ɗan ƙarami, amma a ƙauyenmu an fi kirana da Malam ɗan ƙarami. Kuma kamar yadda kake son jin gaskiyar dalilin da ya kawo ɗana Dauda gidanka neman aiki, shine babban dalilin da ya sa Dauda ya baro gida ƙauye ya shigo birni, rashin aikin yi ne da talaucin da ya addabe mu a gida. Shi ne ya sanya Dauda shigowa birni domin ya samu aikin yi wanda zai dogara da kansa. Duk da yake ba na son rabuwa da shi, amma saboda tsananin matsin lambar da muke fuskanta ya sanya dole na bar Dauda ya bar ƙauyen garinmu. Babana ya ci gaba da baiwa Alhaji labarin rayuwarsa da kuma babban abin da yake damunsa. Babu abin da ya tada wa Alhaji Baban Ruki hankali sai da ya ga babana na cikin bashi labari ya fashe da kuka. Sai Alhaji ya sauri ya ce, haba Malam Zubairu, me yasa kuka? Idan wata matsala ce ai ya kamata ka sanar da ni ko menene, tunda Allah ne ya haɗa mu da ku. Babana ya ce wa Alhaji, har abada ba zan daina kuka ba, kuma ba na tunanin har in mutum ina da rayuwa ta guri na ba zai taɓa cika. Kuma ba na tunanin har in mutu kuma ina da rayuwa ta burina ba zai taɓa cika ba.
Alhaji Baba Ruki ya ce, "Subhanallahi Malam Zubairu, me yake faruwa? Kada fa talauci ya kai ka ga hallaka. Ai duk mutum ɗan adam baya fidda rai daga rahamar Ubangiji har sai ran da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki rayuwarsa." Haba baba, ya za ka riƙa kuka akan abin duniya? Idan ka tuna duka ma duniyar nawa take, amma ban tare numfashinka ba, gaya min menene ya sanya ka kuka? In ji Alhaji ya tambayi babana. Baba yana shekar kuka ya ce wa Alhaji, "Ni ba abin duniya ba ne yake damuna. Ba zan taɓa mantawa da wata ranar Alhamis ba, ranar da tun daga ita har yau ban ƙara ji na cikin farin ciki da walwala irin na da ba." Baba ya ce wa Alhaji, "Hausawa sun ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi, kuma abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa. Yau zan feɗe ma biri har wutsiyarta." Babana sunansa Malam Labaran, babban malamin addinin Musulunci ne. Asali ma shine limamin masallacin Juma'a na garinmu, shi yasa ake kiransa da Malam Liman. Allah ya ɗaukaka shi sosai ta fannin karatu, karantar da almajirai. Kullum ƙofar gidanmu a cike yake da makaranta Alƙur'ani. Da yake a zamanin baya iyayen yara sun mayar da kai ɗiyansu makarantar allo kamar wata al'ada mai ƙarfi. Wannan ne ya sanya dole babanmu ya kai mu karatun allo a wani gari mai suna Daguji. Dama ina da wani babban amininsa mai suna Malam Iliya a can. Mu biyu ne maza a gidanmu, sai kuma ƙanwarmu mace guda ɗaya tilo. Babanmu Malam Labaran Allah bai nufe shi da samun 'ya'ya da yawa ba, mu uku ne cal ya haifa. Lokacin da babanmu Malam Liman ya kai mu makarantar allo shekara ta 8 da haihuwa, shi kuwa ƙanina mai suna Isa yana da shekara 6 da haihuwa. Bayan an kai mu garin Daguji karatu, kwanan mu 8 a can, malamin da aka kai mu wajensa Malam Iliya ya tura mu kiwo, ni da ƙanina Isa da kuma wani yaro wanda shi ma karatu aka kawo shi wajensa karatun allo. Mu uku muka shiga cikin daji kiwo, daga Isa ya ce zai je ya sha ruwa a tafki, muka dinga neman sa muka rasa. Abu kamar wasa har magariba muna duba shi a cikin dawa amma ba mu same shi ba. Babana ci gaba da baiwa Alhaji Babaruki labarinsa kamar haka. Ya ce abu kamar wasa muka fara cigiyar Isa a dawa ba mu gansa ba har wajen magariba. Yaron da Malam Iliya ya haɗa mu da shi muka tafi kiwo ya gaji ya tafi gida ya bar ni a dawa ina ta cigiyar ɗan uwana har kusan ƙarfe 8 na dare. Na kasa barin wannan daji. Hankali na ya tashi sosai don a yanda nake ji da in rasa ɗan uwana Isa gwara in rasa kaina, don a yanda nake ji dama a ce ni ne na ɓace. Saboda ina son ɗan uwana Isa sosai fiye da yadda nake son kaina, ba don komai ba sai don yadda muka shaƙu da juna sosai. Saboda tun da muka taso ne ɗan uwana Isa babu abin da ya taɓa haɗa mu da shi, don a gida ko aboki ba ni da shi sai ƙanina. A haka muka taso muke tare da shi, duk abin da babanmu zai yi mana tare yake yi mana. Duk wanda bai san mu ba zai iya cewa mu 'yan biyu ne da shi, saboda ko kayan sawa iri ɗaya babanmu yake ɗinka mana da shi. Babban abin da ya sa nake ƙara ƙaunar ƙanina Isa shine duk abin da na ce masa ya yi babu tantama kawai zai yi sa. Haka kuma duk abin da na ce wa Isa ya bari to ko menene wannan abu ya bar sa. Yana yi min biyayya sosai kamar ni ne mahaifinmu. Malam Iliya ya ga har wajen ƙarfe 8 ba mu dawo daga kiwo ba, abin ya fara baiwa malam mamaki cewa gaskiya babu lafiya. A ce yara sun tafi kiwo amma ga shi har wajen ƙarfe 8 ba su dawo ba. Nan da nan Malam Iliya ya turo wasu almajiransa su biyu, Malam Ibrahim da Malam Habu, suka biyo mu cikin dawa suna nema na. A daidai gindin wata itaciya suka tarar da ni a zaune na yi tagumi, na gaji da neman Isa ban same sa ba. Suka sanar da ni cewa Malam Iliya ya tura mu biyo ku mu ji ko lafiya. Shiru na yi na kasa yi masu magana a lokacin, babu abin da nake tunawa sai ɗan uwana Isa. Ɗaya daga cikinsu ya ce min, "Wai kai ana yi ma magana ka yi banza da mutane, ina waɗanda aka turo ku kiwon tare?" Sai a lokacin ne na sanar da su abin da ke faruwa cewa ɗan uwana Isa ya ɓace tun wajen sallar la'asar amma har zuwa yanzu ba mu gansa ba. Subhanallahi, na ji sun faɗa a tare su biyu suka ce min, "Garin yaya ka bari hakan ta faru? Ai wannan dajin ko wanda yake shigowa yau da gobe baya nisa a cikinsa, ballantana baƙon shigowa." A nan dai sai ƙara taya ni muka duba shi sama da ƙasa ba mu gansa ba. Da ƙyar suka lallaɓa ni muka taho gida. Muna isowa gidan Malam Iliya aka kawo ni gaban malam, aka zaunar da ni a gaban malam. Kafin in yi wa Malam Iliya bayanin abin da ya faru da ni, tuni har malam ya fara yi min faɗa. Don me zan je dawan Allah in zauna har cikin dare? Idan ma wani abu ne ya faru ai sai ka dawo gida ka sanar da ni ko ma menene. Bayan ya ƙara yi min faɗa sai ya tambaye ni mai ya faru. Na sanar da shi duk abin da ya faru. A nan ya ce, "Kwantar da hankalinka, insha Allahu gobe za a ga ƙaninka." A lokacin duk ya sa aka ba da cigiya cikin garin da kuma ƙauyukan kusa da garin, amma har dare ya yi sosai babu labarinsa.
Washe garin ranar Juma'a Malam Iliya ya haɗa almajiransa gaba ɗaya muka runkuta cikin dawa muna neman Isa. A nan ne muka haɗu da wani tsoho yana hanyarsa ta zuwa gona. Muka tambaye shi ko ya ga wani yaro, muka karanta masa siffarsa, sai ya ce tabbas jiya daidai wajen la'asar ya gansa a gindin ruwa sanye da wasu kaya ruwan toka. Sai na ce masa ƙwarai kuwa shi ne. Ina cikin bayani sai na fashe da kuka. Na tambayi wannan tsoho na ce masa, baba ka faɗa min gaskiya, ƙanina ko dai ruwan ya faɗa ba ka so ne ka faɗa mana? Tsohon ya ce haba yaro, ai idan har da ruwa ɗan uwanku ya faɗa, idan har na gansa ba zan faɗa muku, idan har na gansa da zan faɗa muku gaskiya. Kuma ai idan mutum ya faɗa ruwa sama zai yiwu, duk wanda ya je gun sai ya gansa a saman ruwa. Amma yanzu ma ta wurin ruwan na biyu kuma ban ga alamar mutum ba a ciki. Kawai dai ina jin ɗan uwanka ya yi ɓatan kai ne, ku ƙara shiga ciki wataƙila idan da rabo za ku iya ganin sa. A nan muka yi wa tsohon nan godiya muka cire neman ƙanina Isa ko ina amma ba mu same sa ba. Haka muka dawo gida muka sanar da Malam Iliya cewa mun duba shi duk cikin dajin nan babu inda ba mu duba ba, amma har yanzu babu labarin samun Isa. Ana nan ana nan har kwana 3 ta yi ba a samu Isa ba. Da Malam Iliya na daina cin abinci duk na bi na rame na ƙanjame, ni ma ina nema in shiga wani hali a yi biyu babu. Sai ya sanar da ni cewa in shirya washe gari mu je ya sa a kai ni gida a sanar da iyayenmu ɓatan ɗan uwana Isa. Washe gari ranar Talata Malam Iliya da wani daga cikin ɗalibansa muka ɗau hanyar gida. Cikin ikon Allah kafin sallar azahar muka sauka a garin Rindi. Muna isa ƙofar gidanmu na tarar da babanmu ya ƙara yi wa almajiransa ɗorin karatun Alƙur'ani mai girma. Muna isa wajensa tun kafin in sanar da shi abin da ya kawo ni. Tun babanmu ya fahimci yadda ya gani a lalace duk na bi na rame na ƙanjame, ya san lalle ba lafiya ba. Duk da haka kafin babanmu ya tambayi lafiya ta sai da ya fara tambaya ta, ina ka baro ƙanan naka Isa, kuma lafiya daga kai ku makaranta kwana 8 kuka? Ban bari babanmu ya ƙarasa tambayarsa ba tuni na fashe da kuka. To jama'a, anan za mu dakata a cikin littafin Da Na San Zan Ganki Da Ban Yi Miki Ƙarya Ba. Littafin Usman Awali Zango wanda ni Shari'a Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Fatan za ku kasance da mu a wannan tasha ta Hausa Novel TV domin samun ƙarashin wannan labari mai ƙayatarwa. Mun baku lafiya.